Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Talata, 2 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Yau Talata 2 ga watan Mayu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Ibrahim, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa faɗa a tsakanin ɓangarorin sojan Sudan biyu zai iya tilastawa fiye da mutum 800,000 su fice daga ƙasar. Kakakin Majalisar Wakilan Amurka McCarthy ya jaddada goyon bayan shi ga Kiev da kuma goyon bayan sojin Amurka ga ƙasar da ke fama da yaƙi. Sannan hukumar da ke ba da tallafin abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da kai kayan agaji zuwa yankin kudancin Tigray a Ethiopia, yayin da aka kaddamar da binciken zargin sace abincin da aka tanadar wa mutanen da ke fama da yunwa.
Kanun labaran kenan. A babin rahotanni za a ji yadda wai masu sace mutane ke neman sake maida arewa maso gabashin Najeriya tungarsu.
An ɗauke fasto da matansa, kafin nan an sake ɗauke wani, shi ma an ce fasto ne. Sojoji ma su ma an ɗauke su. Duk kuɗi ake nema a ba da su ko a nan mutane. Ba a gama magance a nan damuwoyin ma'aikatan FHI 360 su ma an ɗauke su.
Za kuma a ji cewa hukumar zaɓen Najeriya INEC ta yi watsi da takardar bayani da tsohon kwamishinan zaɓenta a jihar Adamawa, Barista Ari Yunusa Hudu, ya rubuta.
Hukumar zaɓe ba ta ra'ayi ko kuma ba ta buƙatar wani wasiƙa da zai rubuto daga wani wuri da ba a san inda yake ba. A tana buƙata ne na ya gabatar da kanshi a gaban 'yan sanda.
Sannan kamar kowace ranar Talata, yau ma za a ji shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sokoto ke gabatarwa. Kafin nan ga kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Ga cikakkun labaran duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi a ranar Litinin cewa fada tsakanin ɓangarorin sojan Sudan biyu zai iya tilastawa fiye da mutum 800,000 su fice daga ƙasar, yayin da ɓangarorin biyu suka ci gaba da gwabza fada duk da tsawaita alkawarin tsagaita buɗe wuta na kwanaki wanda baya tafiya yadda aka tsara. Mataimakin shugaban sashi mai kula da al'amuran 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya, Rauf Ma'azu, ya ce hukumar al'amuran 'yan gudun hijirar tana shirin yi wa mutane 815,000 hanyar tserewa daga Sudan zuwa ƙasashe bakwai da ke makwabtaka da Sudan. Ya bayyana cewa waɗannan alƙaluman sun haɗa da 'yan Sudan 580,000 tare da 'yan gudun hijirar da suke fakewa a Sudan ɗin. Akalla mutum 73,000 sun riga sun tsere daga Sudan, a cewar jami'in. Shugaban UNHCR Filippo Grandi ya rubuta a wani saƙon Twitter a jiya Litinin cewa ƙungiyar tana fata cewar alƙaluman ba za su yi yawa ba. To sai dai kuma ya ce idan har ba a tsagaita buɗe wuta ba, ta yiwu alƙaluman mutanen da za su zarce daga arce daga Sudan su domin neman tsira su ƙaru. Shirin sasanci da hukumomin Riyadh da na Tehran suka yi ya ƙara bayyana ƙarara a ranar Litinin, yayin da Saudiya ta taimaka wa 'yan ƙasar Iran wajen ficewa daga Sudan mai fama da yaƙi. Dakarun sojin ruwan Saudiya sun kwaso Iraniyawa 65 daga Port Sudan zuwa Jidda, inda daga nan kuma za su hau jirgin sama su koma Tehran. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Nasir Kanani ya bayyana wannan al'amari a matsayin abu mai kyau da ya tabbata kuma godiya ga haɗin kan Saudiya da Iran. Ahmad Aldabais, wani babban jami'in sojan ƙasar Saudiya wanda ke kula da wannan aikin, ya faɗa wa Iraniyawan a cikin wani hoton bidiyon da wata kafar talabijin na cikin gida ta watsa cewa ƙasashen biyu ƙawaye ne kuma 'yan uwan juna da can baya, kana suna sun ɗauka wato su ɗauka daular tamkar ƙasar su ce. Shugaban Majalisar Wakilan Amurka Kevin McCarthy ya buƙaci Rasha ta fice daga Ukraine. Shugaban ɗan jam'iyyar Republican ya yi jawabi a jiya Litinin a yayin ziyararsa ta farko zuwa ƙasar waje tun bayan da aka zaɓe shi a matsayin kakakin majalisar, a yayin wata ganawa da manema labarai a Jerusalem. McCarthy ya jaddada goyon bayan shi ga Kiev da kuma goyon bayan sojin Amurka ga ƙasar da ke fama da yaƙi. Da yake amsa tambayar wani ɗan jarida mai aiki da wata kafar labaran ƙasar Rasha, McCarthy ya faɗa cewa bai amince da abin da Rasha ta aikata a Ukraine ba, har da abin da ya ayyana da kisan yara ƙanana.
McCarthy ya jagoranci wata tawagar 'yan majalisar Amurka masu mabambantan ra'ayoyi zuwa Isra'ila. Sannan ya gabatar wa 'yan majalisar Isra'ila wani jawabi mai cike da tarihi na farko irinsa da wani ɗan majalisar Amurka ya yi cikin shekaru 25. To, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda wasu 'yan ƙasar ke fargabar cewa masu sace mutane na neman sake mai da yankin Arewa maso gabashin Najeriya wata tungarsu biyo bayan sace sojoji ba ma farar hula kawai ba. Tuni dai 'yan uwa da abokan aikin waɗanda aka sace a baya-bayan nan, ciki har da wani fasto da matarsa da ma'aikatan agaji, ke kiran hukumomi su ɗau mataki. Hassan Maina Kaina, gare ka.
Ma'aikatan agajin su biyar wasu 'yan ta'adda ne suka yi awon gaba da su a yankin Ngala da ke jihar Borno a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. Ma'aikatan na aiki ne da ƙungiyar FHI 360 da ke aikin agaji a ɓangaren kiwon lafiya a wannan yanki. Wata sanarwa da daraktan ƙungiyar a Najeriya, Mr. Iwakwa Apera, ya sanya wa hannu, ta ce sun damu matuka bisa lafiyar ma'aikatan nasu da aka sace, inda ya kiran da a gaggauta sako su kuma cikin ƙoshin lafiya. Ƙungiyar agaji ta FHI 360 dai ta fara aikin samar da agaji a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya ne tun shekara ta 2016. Wacce ta yi Allah wadai da sace mata jami'ai, ta kuma nemi a gaggauta sako su ba tare da gindaya kowane irin sharaɗi ba. Duka wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ita ma ƙungiyar Kiristocin Najeriya ke cewar 'yan ta'addan sun yi awon gaba da wani limamin Kirista da matarsa a kan iyakar Najeriya da Kamaru. Shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato CAN a jihar Borno, Bishop John Bakeni, ya mun karin bayani.
An ɗauki shi Reverend Paul Musa da matarsa Ruth. Mun dai jira mu ga ko za mu samu sako ko mu ji kira dai, ba sake samun wani labari ba. Mu dai a zaman iyalin Krista a Borno mun yi kira, mun kuma gayyaci jama'a duka mu dukufa da addu'a don su wayannan mutane su ji tausayin Reverend da matarsa su sake su. Ina kira dai ga gwamnati na jihar Borno su yi duk abin da za su iya su yi da kuma na kasa baki ɗaya ga jami'an tsaro, domin mun rubuta musu wasiku lokacin da muka samu wannan labari. Taimaka su ga yadda za su kubuto da wayannan bayin Allah.
Mai bincike kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Dr. Abubakar MS, na ganin satar mutane sannu a hankali na neman samun gindin zama a shiyar ta Arewa maso gabashin Najeriya.
An ɗauke fasto da matansa, kafin nan an sake ɗauke wani shi ma an ce faston ne. Hanyar Maiduguri Damaturu ba wai ma fararen hula ba, sojoji ma su ma an ɗauke su, 'yan ta'addan ne. Duk kuɗi ake nema a ba da su ko na mutane. Ba a gama magancewa a nan damuwa ce ma'aikatan FHI 360 su ma an ɗauke su. Har yanzu dai hanyar neman wannan fansa ne ko a nan mutanen. To ma'ana akwai damuwa. Sojojin mun yadda ana ƙoƙari, amma wallahi tallahi dole ne a san yadda za a yi a yi making din satan mutum a Najeriya ya zama abu ne wanda ba zai iya yiwuwa ba.
Da kowane matakai jami'an tsaro ke ɗauka?
Troops of Operation Hadin Kai in the northeast zone of the country.
Daraktan cibiyar samar da bayanai a hedikwatar tsaron Najeriya kenan, General Musa Dan Madami, ke ƙarin haske kan irin ƙoƙarin da suke yi domin murkushe rashin tsaro da ke ci gaba da addabar wannan yanki. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To, a gaida Hassan, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Aisha da kashi na biyu na labaran duniya.
Hukumar da ke ba da tallafin abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da kai kayan agaji zuwa yankin kudancin Tigray a Ethiopia, a yayin da aka kaddamar da binciken zargin sace abincin da aka tanadar wa mutanen da ke fama da yunwa, a cewar wasu ma'aikatan agaji su huɗu. Shirin samar da abinci na duniya yana da alhakin rarraba abinci daga Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran abokan tarayyar Tigray, wacce take tsakiyar fama da yaƙin basasa na tsawon shekaru 2 wanda aka kawo sa bayan tsagaita wuta a watan Nuwamba. Sama da mutum miliyan 5 cikin miliyan 6 da ke rayuwa a yankin sun dogara ne da irin wannan tallafi. A watan da ya gabata, kamfanin dillancin labarai na AP ya ruwaito cewar Shirin samar da abinci na duniya yana bincike akan almubazzaranci da kuma karkata akalar abinci a Ethiopia, inda kimanin mutum miliyan 20 suke buƙatar agaji a sakamakon matsalar fari da rikici. Daga ƙarshe, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya fara tattaunawar sirri na kwanaki 2 a Qatar a jiya Litinin tare da jakadu na musamman daga ƙasashe daban-daban akan yadda za a ci gaba da ayyukan agaji a Afghanistan, yayin da Taliban suka ci gaba da sanya wa mata da yara matan Afghanistan takunkumi. Ana gudanar da taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira a Doha a Qatar cikin sirri ne. Jakadu daga kimanin ƙasashe dozin 2 ne, ciki har da Amurka, China, Rasha, Saudi Arabia, Pakistan, Iran, India, Qatar da Birtaniya ne suke halartar taron. Gwamnatin Taliban ta yi sukar waɗanda suka shirya taron da rashin gayyatar wakilanta zuwa taron. Tana mai cewa an take mata 'yanci tana bayyana matsayarta ga wato 'yancinta na bayyana matsayarta ga wakilan.
To a gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya, inda hukumar zaɓen ƙasar INEC ke kira ga tsohon kwamishinan ta na jihar Adamawa, Barista Ari Yunusa Hudu, da ya miƙa kansa ga hukumomin 'yan sanda da ita kanta INEC ɗin a maimakon ci gaba da rubuta wasiƙu na bayanai da yake yi. Nasir Adamu El-Hikaya, gare ka.
Hukumar, wacce dama ta dakatar da Hudu bayan ayyana Sanata Aisha Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓe, ta buƙaci rundunar 'yan sanda ta gudanar da bincike kan abubuwan da suka faru don ɗaukar matakan shari'a. Jami'a sashen labarun hukumar Zainab Aminu ta ce INEC ba za ta karɓi ko duba wani sako daga kwamishin da aka dakatar ba sai in an samu sakamakon binciken.
Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta, a sanarwa da ta yi tun farko, ta buƙaci shi wannan kwamishinar zaɓe na jihar Adamawa, Hudu Yunusa Ari, da ya gabatar da kanshi a gaban hukumar cikin gaggawa. Kuma har yanzu hukumar tana nan akan wannan bakanta. Hukumar zaɓe ba ta ra'ayi ko kuma ba ta buƙatar wani wasiƙa da zai rubuto daga wani wuri da ba a san inda yake ba. Tana buƙata ne na ya gabatar da kanshi a gaban 'yan sanda ko kuma ya kawo kanshi ga hukumar zaɓen, ta inda ita kuma za ta gabatar da shi ga gaban 'yan sanda saboda su yi bincike a kan abin da ya aikata, a kuma hukunta shi idan har an same shi da laifin yin abin da ba bisa ka'ida da dokoki da kuma tanade-tanade na hukumar zaɓe ta ƙasa ba.
Hudu Ari dai ya yi zargin babban baturen zaɓen da ɗan rakiya ya gana da gwamnan Adamawa Umar Fintiri a gidan gwamnati, da aka yi ba za a samu adalci ba. Da aka yi sanar da sakamakon da ya ce yana da yakinin gaskiyar sakamakon zaɓen kenan. Yanzu a tuna gwamna Fintiri da yake karɓar shaidar lashe zaɓe ya yi alwashin ɗaukar matakin shari'a kan kwamishina.
A Hudu tun ranar farko ya zai wannan zaɓen ya wahalar da democracy a Adamawa, ya wahalar da al'ummar mutanen Adamawa. Idan Hudu za su haɗa kai su ɓata democracy mu, ban ga dalilin da dukkan Najeriya ba za mu taru gaba ɗaya mu yake su ba. Kuma hanyar ya kansu shine mu kai su kotu, kotu ta yi hukunci a kansu.
A nasu ɓangaren, magoya bayan 'yar takarar APC Aisha Binani da bayanai ke nuna ta shirya garzayawa kotu sun ce za su kalubalanci gwamna Fintiri kan sakamakon zaɓen. Umar Garkuwa na kan gaba masu hamayya da Fintiri.
Ko da ana magana wai malamai suna magana wai mace ba ta yi shugabanci ko na ba. Ka gane fa, ba magana limanci muke yi ba, magana ne na office. Sanatan nan office ta zo. Siyasar nan bai da bambanci daga je ka buɗe shago a kasuwa ka saya wajen namiji ko ka saya wajen mace. Wanda duk ya fi maka sauƙi ko wanda zai maka rahusa shine hankalin ka ke kai. Kuma idan ka duba doron tafiyan da ake ciki gaba ɗaya yau, matan nan mutumin da ya zo ya cewa ta ci zaɓe yana nan yana da hurumin da zai faɗi shi san dalilansa. Magana tun da tana kotu, ni na tabbatar maka da cewa wannan matan za a rantsar da ita kuma za a gani, mu jira lokaci.
Baya ga zantawa da wasikar da Hudu ya aika wa hukumomi, za a iya cewa yana wani waje da ba a sani ba, kuma rundunar 'yan sanda ba ta ayyana nemansa ruwa a jallo ba. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru. To a shirinmu na hantsi za a ji wata hira da shi tsohon kwamishinan INEC na jihar Adamawa ɗin, Barista Ari Yunusa.
Na samu aka yi meeting ba da ni ba.
Akwai meeting ma da aka yi wadda ba da kai ba.
Yawwa, an yi meeting ba da ni ba, da kuma sai aka yi da shi mabina a office.
Okay.
Za ka yi meeting.
A INEC office aka yi meeting din ko a wani guri daban?
A nan INEC office aka yi. Aka yi meeting, aka ce to ga yadda za a yi. Nace a'a. A in dai zaɓen nan ne, zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya na gwamnan nan ma kuma wanda muka yi aka zo aka yi ba samu an zartar da shi. Ai ni ne ke ne dai kwamishinan zaɓe.
To sai a bi mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani. Yanzu kam ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
A zaɓe za ka iya cin ƙananan hukumomi 15, ba zai sa ka ci zaɓe ba. Gwamnan Bauchi jihohi huɗu ya ci zaɓe. Don haka wannan ba yardstick ba ne na measuring victory.
Me yake nufi da yin abin da yana inda yanzu an kama kashe-kashe a jihar Adamawa kam, waye nasa za a kashe a jihar Adamawa? Don haka mu muna da iyayen mu nan, muna da ƴaƴan mu nan, muna da matan mu nan, muna da ƴan uwan mu nan, muna da abokanan mu nan. Don haka mun fi kowa son a zauna lafiya a jihar Adamawa.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Muna fata kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington DC. Akwai rahotannin da ke fitowa da ke nuna cewa Barista Hudu Yunus Ari, jami'in hukumar zaɓen Najeriya ta INEC da ya yi hanzarin ba da sakamakon zaɓen cewa Aishatu Binani ita ce ta lashe zaɓen gwamna a jihar Adamawa kwanakin baya, yana shirin ya mika kansa ga hukumar 'yan sandan Najeriya. Kamar da aka sani, ita hukumar zaɓen da kanta ta roƙi shi shugaban hukumar 'yan sanda da ya je ya farauto shi bayan wannan al'amarin da ya faru a Yola. Ha kuma an ce shi Barista Hudu Yunus Ari din an ji shi yana magana da wasu kafofin watsa labarai inda yake ƙoƙarin bayyana dalilan da yasa ya yi saurin ba da sakamakon wannan zaɓen na aka yi ran 11 ga watan Maris na shekarar nan ta 2023, inda ya ce ita Aisha Binani ita ce ta yi nasara akan Umaru Fintiri, wanda shine gwamnan Adamawa a yanzu nan. To amma bayan shi Barista Hudu Yunus Ari, waye kuma yake da hannu a cikin wannan drama ta siyasa ko kuma wannan wasan kwaikwayo na siyasa da aka yi? Sannan kuma meye tasirin abin da ya faru a Adamawa akan sauran jihohin da ke ta takaddamar siyasa, musamman shi zaɓen da aka yi na gwamnoni din wanda wasunsu suka je kotu dangane da shi? Wannan na daga cikin abubuwan da za mu ji a ci gaban muhawarar da wakilinmu na can Yola din Salisu Lado Garba ya shirya mana a tsakanin Salihu Baba na jam'iyyar APC da kuma Abdulrahman Boboyi na jam'iyyar PDP.
Da ba don shi shugaban kaddamar da zaɓe a Najeriya ya ɗauki mataki a gaggawa a kan lokaci ba, da an kawo mana fitina a jihar Adamawa. Mutumin da ya zo yi wannan abun ba mutumin Adamawa ba ne. Bai da ɗan uwansa nan, bai da iyayensa nan, bai da dattabansa nan, bai da kowa a nan. Shi don haka duk wani wuta da ya hura a Adamawa, duk wani irin fitina da aka yi a Adamawa ba zai shafi rayuwarsa ba. Mu kuma muna cewa Adamawa wannan ba inda muke da shi ya wuce ta, ba inda za mu je. Don haka ya nuna wa ƙasa rashin adalci. Amma shugaban hukumar zaɓe da hukumar zaɓe da suka lura abin da ya yi baya kan ƙa'ida, suka yi watsi da abin da ya faɗa. Kuma a yanzu da muke magana sun dakatar da shi daga kasancewan kwamishina na gudanar da ayyukan zaɓe a jihar Adamawa. Don haka yanzu in aka jefa ƙuri'a, kar ka ɗauka sai ka zo gujin INEC za ka gani. Kana zaune a ɗakinka, idan ka shiga link nasu za ka ga sakamako. Shi yasa ake ce da shi offloading. An yi kuma duk sakamako na local government 20 nan yana cikin server na INEC. Me yake nufi da yin abin da yana inda yanzu an kama kashe-kashe a jihar Adamawa kam, waye nasa za a kashe a jihar Adamawa? Don haka mu muna da iyayen mu nan, muna da ƴaƴan mu nan, muna da matan mu nan, muna da ƴan uwan mu nan, muna da abokanan mu nan. Don haka mun fi kowa son a zauna lafiya a jihar Adamawa. Don haka hukumar zaɓe muna yaba mata da mataki da suka ɗauka domin su gyara wannan, domin mutanen Adamawa su suke da dama, su suke da 'yancin zaɓen shugabansu.
To a bari mu dawo gare ka, Salihu Baba Ahmad, ka ji abin da Abdurrahman Babba ya faɗi, me za ka ce?
Ga ni ba irin 'yan siyasan nan ba ne wanda in mutum na magana ka katse shi ka shiga sambatu. Mutum da zaka bar mutum ya numfasa ya faɗi ra'ayinsa tunda siyasa ce. Shi ra'ayinsa na ɗan PDP yake, ni ko ra'ayina na APC da ke yi. Don haka na bar shi ya gama magana, cikin maganganunsa na tsintsinci wasu. Wasu akwai suna kan ka'ida, akwai wanda kuma nake so yi masa gyara.
Kaman wanne?
Yawwa, kaga na ɗaya da yake cewa akwai ƙananan hukumomi da aka ci. A zaɓe, ko da kai ba ɗan siyasa ba ne, za ka iya cin ƙananan hukumomi 15, ba zai sa ka ci zaɓe ba.
Gwamnan Bauchi jihohi huɗu ya ce shi zaɓe. In ka ci Mubi, ka ci Yola da ƙananan hukumomi, ƙananan hukumomi. Don haka wannan ba yardstick ba ne na measuring victory. Akwai ƙananan hukumomi da sai ka tara su guda biyar ba su kai Jimeta ba. Don haka in ka ci Jimeta, ka ci Mubi, ka ci Ganye, akwai wasu wurare sun ishe ka, baka bukatan cin kowane local government. Kaga na ɗaya. Na biyu, magana da yake cewa Hudu, ni ba zan yi magana kan Hudu ba. Ko shi Yahudu ne ko menene, a matsayin shi dai ya zo ya yi zaɓe ya tafi, ba zan yi magana a wannan ba. Don ai yara suna cewa akwai zamani da aka yi, tunda Adamawa ce, an yi zamani na Adawa. Ai lokacin ai Allah annabi Hudu ya turo musu. To kaga watakila kowane zamani ya tafiya da irin nashi annabi. To amma mu ajiye wannan Hudu, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Dattijo ne ya zo ya zaɓe shi ya tafi. Abin da yake so ya gane cewa shine, na farko tukuna mun ga wasiƙa da aka yi, kuma irin farfagandan nan na 'yan siyasa shekara 30 muna yi, tun muna gidan Atiku lokacin da ya bar Koso yanzu muke masa irin wannan propaganda don ya ci zaɓe. Za a iya wa ƙananan 'yan siyasa, amma mu da aka muka ga wannan takardan, akwai da za ka yi, akwai abin da ke kira fact finding. In ka ga takarda, document, ka so ka tabbatar gudun saboda 'yan 419, akwai hanyar da ake bi a ji a tantance. Wannan abin ba INEC ne ce ba. INEC, magana nake ga maka, zuwa rana sun yi mitin tun da safe har mangariba. Kuma ba magana Adamawa ba ne kawai, akwai maganganu da yawa wanda ya shafi wasu jihohi zuwa tattaunawa.
Ko kuna da hanyar da kuka samu wannan labaran ne a can?
Kai ma dan jarida ne, shi ma babba ne, lauya ne, a je a bincika. Kada mu dinga ɗaukan abu a social media ko ƙara maganganu muna yaudarar mutane a gari, ba daidai ba ne. Mu shugabanni ne, ya kamata mu gaya jama'a gaskiya maka komai ɗacinta. Kuma ko da abin bai mana ba, ka faɗe ta don a zauna lafiya. Amma ka dinga misleading mutane cewa INEC sun ba da an dakatar da zaɓe, zuwa yanzu na tabbatar maka, billahi la ilaha illa huwa, babu wani takardan. Takardan da muka gani ke yawo a social media, mun je mun yi bincike, mun yi bincike, mun tarar ba haka ba ne. Don haka
Salu Baba Ahmad, akwai wani batu a batun nan dai na maganan zaɓe da ake kai. To a tambaya ta a nan ita ce, yanzu shi Hudu ya riga ya kaddamar da 'yar takarar ku a matsayin wadda ta ci zaɓe. Yanzu wannan kaddamarwar ku kun rungume ta hannu biyu kuma kun yi murna da haka?
To muna da wani abin ai shimfiɗan farko da ne maka, na ce maka ba wa'annan mutane, hatta shi mai girma gwamna Ahmadu Fintiri, INEC ne ta gabatar da shi. Duk wani koke-koken da aka yi a baya na cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba dai hukumar zaɓe ta tabbatar masa ba. Wa tabbatar da Buhari, wa tabbatar da Tinubu? Hukumar INEC ita take da hakkin gudanar da zaɓe ko ta ba da sakamakon zaɓe. Wallahi na ga maka, da yau ta an ce Binani bata ci ba, shi mai girma gwamna Fintiri, ba yadda muka iya sai mu rungumi kadara. Don haka ban tsammani ina da iko yanzu ni in yi magana akan cewa abin da INEC ta yi ba da bindin da hujja. Kuma kaga sakamakon zaɓe da shi babba aboki da yake magana akai cewa ana da ƙuri'a 30 da kaza, 30 da kaza, wani ai su suka canza ko? Ai akwai abin da ke kira lissafin dokin rano, kai ka sani, Bahaushe ne kai, ma'ana da matacce da mai rai. To mu kuma a matsayin mu na 'yan siyasa, ai ba za mu ga ana wannan shirmen mu ja baki mun shiru ba. Mun je hukumar zaɓe, mun ce to ga abin da jam'iyyar PDP take cewa take da shi, menene gaskiya al'amarin nan? Aka ce ku rubuta. Aka rubuta, aka je aka tantance, aka tarar ba haka ba ne. Don haka ba za mu yi amfani da wannan ba, abin da su suke cewa nasu.
To a bari mu dawo ɓangaren ka, Alhaji Abdulrahman Babboi. A wannan sakamako da aka ayyana a matsayin jam'iyyar APC ce ta lashe wannan zaɓe. Ɗungurungun mu dawo gare ku a jam'iyyar PDP. Shin yaya kuke gani ne wannan damarwa taku, kuna ganin ba za ta wankin hula ba zai kai ku dare ba kuwa?
To na farko dai bari in masa matashiya, watakila shi aboki da ya manta. Dalilin cewa za a sake wani zaɓe, ai domin zaɓen da aka yi na farko an samu akan cewa akwai ƙuri'u da akwatuna da aka kashe. Yawan ƙuri'u da aka kashe nan, idan aka sake zaɓe zai iya canja yadda yanayin yake. Shi yasa aka ce inconclusive, aka ce a dawo a sake. Kuma lokacin da aka gama, ita hukumar zaɓen ita ta ba da sakamako Akan cewa gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya samu ƙuri'a 400,000 da wani abu, da Hajiya Binani a APC ta samu ƙuri'a 300,000 da wani abu. Su suka faɗa. Sannan su ne kuma suka sake kawo takardu suka bawa jam'iyyu, wanda jam'iyya ta tana ciki, akan cewa fa akwai ƙuri'u 36,000 da APC da PDP da duk wanda ya tsaya gwamna za a je a neme su. Amma lokacin mu muna da ƙuri'a 31,000 a gaban kowane ɗan takarar gwamna jihar Adamawa. To don haka za mu tafi neman ƙuri'a 36,000 da su. Mun je mun nema. Kuma hukumar zaɓen ne ta je ta yi, ita ta gayyato mutanen Adamawa su je su yi zaɓe domin a samu a kammala wannan zaɓe. An je an yi, su hukumar zaɓen a ofishinsu ake zaune, local government 10 suka karɓa da hannunsu. Su da kansu suka ce a tashi sai gobe da safe ƙarfe 11. Su da kansu suka zo da safe ƙarfe 9, musamman shi REC na Adamawa, wanda ba shi ne ya karɓi sakamako da aka kawo na local government 10 ba. Ya zo ya ba da sakamakon kansa. Kuma su hukuman zaɓen da kansu suka rusar, suka yi fatali da abin da ya yi. Kuma su da kansu suka rubuta takarda suka ce Hudun nan kada ya sake taka jihar Adamawa a ofishinsu na INEC domin irin abin da ya musu. Abin da muke magana shine duk shekarun da Professor Yakubu ya yi yana son ya gyara zaɓen Najeriya. Irin waɗannan mutane suna so su rusa abin da ake yi. Kuma na gaya maka illan yin irin wannan. Illan yin irin wannan shine rashin sanin cewa fa jihar Adamawa wannan ba jiha ne da za a yi wasa da ita ba. Jiha ce ta mutane masu mutunci, masu daraja.
To a gaishe ku, to bari mu tsaya a nan. Idan mun dawo rana wato za mu ji shin me tasirin yadda aka warware takaddamar zaɓen Adamawa a kan sauran zaɓuɓɓuka masu zuwa ko kuma zaɓe ma a Najeriya nan gaba. Sannan kuma ya ake kallon rawar da ita kanta hukumar zaɓe ta Najeriya, ba wai shi Hudu Yunus Ari kaɗai ba, ta taka a cikin wannan al'amari na Adamawa. Kuma waye ya kamata idan an yi zaɓe ya ba da sakamakon zaɓen nan? Duk wannan suna cikin abubuwan da za mu taɓo a shirinmu na gaba wanda za mu kawo muku rana wato yau Allah kai mu. Yanzu dai muna godiya ga su bakin namu Salisu Baba Ahmed da kuma Abdulrahman Bobboyi da shi wakilin namu Salisu Lado Garba da ya shirya wannan muhawara a can Yola ya cillo mana ita a nan Washington. A madadin su duka ne Ali Mustapha Sokoto ke muku ban kwana daga Washington. A huta lafiya.
To a gaishe ka da tawagarka. Da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman a taƙaice.
To a takaicen, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi a ranar Litinin cewa faɗa tsakanin ɓangarorin sojan Sudan biyu zai iya tilastawa fiye da mutum 800,000 su fice daga ƙasar, yayin da ɓangarorin biyu suka ci gaba da gwabza faɗa duk da tsawaita alkawarin tsagaita buɗe wuta na kwanaki wanda baya tafiya yadda aka tsara. Shirin sasancin da hukumomin Riyadh da na Tehran suka yi ya ƙara bayyana ƙarara a ranar Litinin, yayin da Saudiya ta taimakawa 'yan ƙasar Iran wajen ficewa daga Sudan mai fama da yaƙi. Dakarun sojin ruwan Saudiya sun kwaso Iraniyawa 65 daga Port Sudan zuwa Jidda, inda daga nan kuma za su hau jirgin sama su koma Tehran. Shugaban Majalisar Wakilan Amurka Kevin McCarthy ya buƙaci Rasha ta fice daga Ukraine. Shugaban ɗan jam'iyyar Republican ya yi jawabi a jiya Litinin a yayin ziyararsa ta farko zuwa ƙasar waje tun bayan da aka zaɓe shi a matsayin kakakin majalisar, a yayin wata ganawa da manema labarai a Jerusalem. McCarthy ya jaddada goyon bayan shi ga Kiev da kuma goyon bayan sojin Amurka ga ƙasar da ke fama da yaƙi.